ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Mun san malam yana da inda zai je yanzu nan, saboda ku ya zauna. In ba za ku yi shiru ba, sai mu tashi mu tafi insha Allah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan center mai albarka, Agga Islamic Center, don gabatar da muhadara ta mata wanda baya cikin tsare-tsaren da aka ba malam, amma da aka nemi alfarmansa kuma ya amince zai gabatar da wannan muhadara din, duk da cewa akwai abin da zai yi a yanzu haka ɗin nan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa malam albarka, ya ƙara masa jagora da kariya da kuma ɗaukaka a duniya da lahira baki ɗaya. Da fatan da Allah za ku saurara ku ji abin da malam zai karantar da mu, ba sai mun yi bayanin malam ba. Ko akwai wacce bata san malam ba nan? Mu kore ta waje yanzu nan. Fal yatafaddal shek mashkuran ma'juran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 11 ga watan 8, 2024, 7 ga watan Safar 1446. Muna cikin wannan Agga Islamic Center cikin garin Yola, jihar Adamawa, a wannan safiya ta Lahadi ko? Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarinmu. Allah kada ya banmu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Kamar yadda liman ya gabatar cewa a cikin tsare-tsaren abin da aka aika mun babu wannan tsarin. Amma da yake wannan limamin shi mai tausayi ne ko mai jibgo aiki ne, sai da ya kirkiro wasu ayyuka guda biyu idafa, ya ƙara su akan waɗanda za a yi, kuma ya san aka ce a yi ba zan ce ba zan ba. Saboda haka da'atan lil imami, inna ma ju'ila al Imamu li yu'tamma bihi, wa iza raka'a farka'u, wa iza sajada fasjudu, wa iza salla qa'iman sallu qa'imin. To Allah ya ba mu sa'a. A matakin da za mu tattauna a awa ɗaya shine matsayin mata a addinin musulunci. Ina fata wanda suke da abin ɗauka su ɗauka, wanda suke da abin rubutu su rubuta, wanda suke da kaifin ƙwaƙwalwa su haddace. Sannan a ƙarshe zan rage wasu mintuna na yi tambayoyi a kan abin da na gabatar, domin samu nutsuwa cewa abin da na faɗa ɗin an gane, an fahimta, an riƙe. So da haka maimakon ku yi min tambaya, to ni ne zan yi tambaya. Kuma tambayar da zan yi a cikin karatun da na yi muku ne. Kin ga kenan in biki mai da hankali ki riƙe karatun ba, to ba za ki iya ba da amsan tambayar ba. Kuma wasu lokuna ne da wasu saƙonni a cikin karatun, a nan tambayoyin za su fito. Kun san Allah yana da tausayi, zai tambaye mu a lahira, amma sai ya gaya mana amsar don mu shirya. Na'am? Yace zai tambaye ka tambaya uku a kabari, sai ya gaya maka tambayoyin. Amma da caye akwai tambaya uku a kabari, to duk sai mu shiga tashin hankali, mu ta kai kanmu wasu gurare daban, mu ta tafiya nesa.
Amma sai aka ce tambaya uku za a yi ma a kabari, kuma ga amsar. Saboda haka ka tanadi, ka riƙe amsar, ka rayu akan amsar, ka ƙudire amsar, ka kuma gudanar da rayuwarka akan amsar. Ana tambayar ka, amsar za ta fito. Sannan ka tsaya kai da Allah, zai ma tambaya huɗu, shi ma sai gaya ma tambayoyin, saboda ka mai da hankali rayuwarka ta tafi akan waɗannan tambayoyi, yadda in ka zo ba da amsa ba za ka sha wahala ba. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi kaifa afnahu. Kun ga tambaya ga amsa. To Allah ya ba mu dace. Wato da farko, ita duniyan nan mu asalinmu daga Annabi Adam ne. Annabi Adam kuma daga ƙasa ne. Da haka mai son ta gane asalinta, ta ci ko hannunta da ƙasa, ta ce, "O, ashe daga nan muke, nan za mu koma, kuma nan za a fito da mu a ranar alkiyama." Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ba daga biri muke ba, dan wasu malaman kimiyya wai sun gano dan adam asalinsa biri ne, shine ya dinga murɗewa, ya dinga juyewa, ya dinga juyewa, bayan shekara 50,000 sai koma mutum. Wai bayan wata shekara 50,000 ɗin kuma shi mutum ɗin zai koma biri. To da tsabare na hankali. To mu Allah ya gaya mana aya farko a Suratun Nisa cewa asalinmu daga Annabi Adam ne da Hawwa'u, kuma su ne iyayenmu. Don haka dukkanmu nan ‘ya'yan Annabi Adam ne, ‘ya'yan Nana Hawwa'u ne. Aya ta farko a Suratun Nisa, Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin." Nafsin wahidatin a nan duk malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa Annabi Adam ne. Wa khalaqa minha zawjaha. Zawjaha, kun gani, ha din damirin ya'uda. Khalaqa minha zawjaha, sannan Allah ya halicci matar wannan nafsin wahidatin din, minha, daga Annabi Adam din aka kera Hawwa'u. Wa batha min huma, daga su biyun, Annabi Adam da Hawwa, batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Duk wani namiji da ke yawo a duniya, duk wace mace take yawo a duniyan nan, to daga Annabi Adam da Hawwa'u aka samar da ita. Saboda haka muna alfahari mu 'ya'yan annabi ne, kuma 'ya'yan Hawwa'u ne, 'ya'yan Annabi Adam ne. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Sai Allah ya ce: "Wattaqullaha allazi tasaaluna bi." To tunda haka ne, asalin ku ɗaya ne, tushen ku ɗaya ne, babanku Annabi Adam, mamanku Hawwa'u, to wattaqullah. To shi kuma Allahn da ya yi ku daga Adam da Hawwa'u, to ku kiyaye shi. Allazi tasaaluna bihi, wanda in kun tashi magiya ko roƙo ake cewa, "Dan Allah ka bani, dan Allah kakkai, dan Allah kai." Da an ce maka Allah sai zuciyarka ta sanyi. Dan Allah me yasa ba, don Allah, don Allah, muna magiya da Allah. Wal arham, kuma mu kiyaye zumunta, kada mu yanke ta. Zumunci wanda ya haɗa ku da wance, ko zumunci da ya haɗa ki da wani, wannan zumuntar Allah ya ce kada a yanke ta. Dan dama nasaban ne wa sihira, ko dai sirikinka ko kuma ɗan uwanka, ko sirikinka ko ɗan uwanka. So da haka Allah ya sanya surukuta don ta kawo fahimtar juna tsakanin jama'a, kuma ya sanya nasaba domin ta ɗaure jama'a su dinga ganin mutunci da girma tsakaninsu. Da Allah ya ga dama sai a ruwanmu daga sama, kowa ya ɗiba kawai ya shiga da shi gida, ba wanda ya san kowa, ba wanda yake da asali, ba wanda yake da alaka da kowa. Amma sai Allah ya kaddara wane ya haifi wane, wane ta haifi wance, wane ya haifi wane, wane ta haifi wance. To da wannan ne batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, inna Allaha kana alaikum raqiba. Da haka kenan abu na farko shine Allah ya mana tushe ɗaya. A wannan aya ta nuna babu bambanci tsakanin maza da mata, da namiji da mace duk ɗaya ne a gurin Allah. Duk halittun Allah ne, duk bayin Allah ne. An innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Annabi alaihi salatu wasallam ce mata shaƙiƙan maza ne, abokan tafiyarsu ne. Da Allah ya tashi Sai namiji da siffan namiji, sai mace da siffan mace. Ya kuma ɗorawa mace aikin da ba wanda zai iya sai ita, ya ɗorawa namiji aikin da ba wanda zai iya sai shi. Idan mata ba su yi aikinsu a matsayinsu na mata ba, maza ba su yi aikinsu a matsayinsu na maza ba, to duniya ba ta zauna lafiya ba. Shi yasa shari'a ta la'anci namijin da ke son ya koma mace, da macen da take so ta koma namiji. Domin duk ranar da aka wayi gari ana auren jinsi, ko ana canjin jinsi, ko ana mai da jinsi ya koma jinsi daban, to an riga an rikita abubuwan da Allah ta'ala ya tsara. Shi yasa mace ta gode ma Allah da ya ta mace, namiji ya gode ma Allah da ya shi namiji. Ki tashi ki aikin ki na mace, shi ma ya aikinsa na namiji. Aikin ki na namiji shi zai cika wani gurbi da ba mai iya cikawa a duniya sai ki. Aikin ki na mace shi zai cike wani gurbi a duniya da ba mai iya cikewa sai ki. Aikinsa shi ma na namiji shi zai cike wani gurbi da ba mai iya cikewa a duniya sai shi. So da haka Allah a tsare abin. Duk wanda ya ga ɗabi'an mace, ya ga halin mace, ya ga yanayin mace, ya san akwai wasu ayyuka da Allah ya tanada domin ta yi, kuma wallahi ba wanda zai iya. Ba aikin ƙarfi ba ne, ba aikin gaggawa ba ne, ba aikin sauri ba ne, na'am, ba kuma aiki ne da kowa zai iya a duniya ba sai mace. Wancan aikin kuma da ka gani na ƙarfi, na gaggawa, na kaza na kaza, na rigima, na gwagwarmaya, na naushe-naushe, buge-buge, ɗauke-ɗauke, ajiye-ajiye, wannan dama da gani namiji dama an ce ya fita ne domin ya farauto, ya kamo, ya tattaro, ya kawo, ya ajiye domin ya kula da ke. Saboda Allah ta'ala ya yi mace uwa, ya yi mace ya, ya yi mace ‘yar uwa. A kowane mataki sai da Allah ya mata gatan da ba za ta taɓu ba. Idan kina ‘yar babanki, to nauyinki kaf Allah ya ɗora ne akan babanki, babu nauyi ɗaya da Allah ya ɗora miki lokacin da kike gida a ƙarƙashin mahaifinki. Da haka da cinki, da shanki, da suturarki, da maganinki, da iliminki, da tarbiyyarki, da baki security, duk yana nauyin baba, yana kan baba. Idan kuma baba ya wannan aikin, shi kuma Allah masa alƙawarin zai shiga aljanna kyauta, saboda ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Daga nan sai kuma aikin ya tashi daga kan baba, in kin yi aure sai ya dawo kan miji. Da shi kuma wannan mijin an dawo masa da ciyar wannan da da baba ke yi, an dawo masa da shayar wannan da baba ke yi, da sutura, da magani, da abinci, ilimi, da kula da ke, da mutunta ki, da darajta ki, da kimanta ki, da duk sun dawo kan mijinki. Shi kuma in yi wannan aikin, shi kuma yana da aljanna shi ma. Sannan kin tsufa sai a ɗauke aikin ya dawo kan 'ya'yanki, sai a ce wa bil walidaini ihsana. Kai ɗa da wannan matar ta haife ka, ta sha wahalar cikinka, ta sha wahalar haihuwarka, ta sha wahalar shayar da kai, to fa ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi ta. Ba za ka samu daɗi a rayuwarka ba sai ka bi ta. Ba za ka samu farin ciki a rayuwarka ba sai ka bi ta. So da haka shi yasa duk girman malami, duk matsayin annabi, duk matsayin shugaba, duk karatunka, duk iliminka, duk sarautarka, duk kuɗinka, ba za ka taɓa wuce babarka ba. Na'am? Shi yasa Annabi Isa cikin aikin da yake cewa wa barran biwalidati. To idan annabi ya ce wa barran biwalidati, kai karan da komiya ma ba za a iya kaɗa da kai ba, ina za ka saka kanka? Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wa liwalidayya. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghafirli wa liwalidayya. Allah ta'ala ya ce maka wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kun ga ashe mace ba a watsar da ita ba tana karama, ba a watsar da ita a gidan miji ba, ba a watsar da ita in ta tsufa ba. ‘Ya'yanki su ne securitinki, guard ɗinki, masu kula da ke a lokacin da kika yi shekaru. Lokacin da ke ƙarƙashin mijinki shine komai Allah ya ɗora wa shi, zai tambaya a kanki. Lokacin da yake gidanku kuma nauyi yana kan babanki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta bamu wata kissa mai ban tausayi ko mai ban al'ajibi, kuma wacce za a ɗauki darasi a cikinta. Ta ce wata rana ina zaune a ɗakina sai wata mata ta yi sallama, ta ce ina neman taimako ne na abinci. Tana da yara mata guda biyu. Ta ce sai na shiga ɗaki na ɗauko mata dabinai guda uku na bata. Sai ta ba wa 'yar dabino ɗaya, ta ba wa 'yar dabino ɗaya.
Ta saka ɗaya a bakinta, har waɗannan ‘ya'ya nata sun yi gaggawa sun cinye nasu. Sai suka ce, "Mama, ƙara mana." Wanne za ta ƙara musu? Wanda yake bakinta. Sai uwan nan ta fito da na cikin bakinta. Duba uwa malam, ta fito da na cikin bakinta, ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Ita ta haƙura. ‘Ya'yan nan nata kowa ya ci dabino ɗaya da rabi, amma ita bata ci ba. Wannan abu sai ya burge na Aisha, ta ce wannan kisa sai na gaya wa manzon Allah ita. Da manzon Allah ya shigo, sai na Aisha ta ce masa, "Ya Rasulallah, na ga abin mamaki. Wata uwa ta shigo neman taimako, na samo mata dabino ƙwaya uku, ina ga ta ci ɗaya, kowa a cikin 'ya'yanta ci ɗaya ɗaya. Amma da yaran suka cinye nasu suka nemi ƙari, sai ta fito da na bakinta ta raba shi biyu ta ba su." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata biyu ko uku, ya kula da su da tarbiyyarsu da iliminsu har ya aurar da su, aljanna ta wajaba a gare shi. Sun haka mutanen da suke cewa Allah ni ban namiji ko Allah ni ban mace, malam kawai ka ce Allah ya baka mai albarka. Wani namijin da wata uwar ta haifa, watakila irin masu nacin nan sai an ba su irin wannan ne, shi ya kashe ta, ɗan nata ne ya kashe ta. Wani ɗan da uban ya haifa shi ya zo yanka uban. Mu muka kamo yaron, muka tambaye shi, me yasa ka yanka babanka? Ya ce yauwa, don ya shiga aljanna. Ba an ce wanda iyanka, wanda ya kashe wani, shi wanda aka kashe zai tafi aljanna, wanda ya kashe shi zai tafi wuta ba? To ni babana ya mun komai, ya sa ni a makaranta, ya bani ilimi, ya mun komai, to ina so ya tafi aljanna, shine na yanka shi domin shi ya tafi aljanna, ni na tafi wuta. Saboda muka gano ashe ƙwaya ike sha, ita ta gaya masa wannan. Hakkala ƙwaya, wani masanin ƙwaya ya gaya min sunanta. Kuma kana shan wannan ƙwaya ba lissafin da ba za ta baka. Na'am? Yau kun gani ko? To kun ga ka ce Allah ka bani mai albarka. A nan zan shigo muku da kissar Ali Imran. Alu Imran, Imrana babban malami ne, amma Allah bai ba mu kissarsa ko ɗaya ba shi, amma ya ba mu kissar matarsa da zuriyarsa. Shi yasa aka samu wannan sura ta uku, suratu Ali Imran. In an ce aluwa ne, ana nufin matarsa da 'ya'yansa da zuriyarsa. Imran ya rasu ya ban matarsa da ciki. Wannan mata saboda ta san responsibility ɗinta ne, nauyinta ne ta tarbiyyanci cikinta, ta ba shi kyakkyawar haihuwa, kuma ta ba wa ɗan cikin kyakkyawar reno. Sai ta tashi da daddare tana sallah. Daga ciki ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Ya Allah, wannan cikin nawa, abin da ke ciki na yi bakance na ba da shi don yawa addinin ka hidima. Ko me ka bani, ka sa yawa addinin musulunci hidima. Fataqabbal minni innaka antas samiul alim. To me zai faru? Kun san wacce take wannan maganar, abin da take tsammani a bata ɗa namiji, ko? Tunda ta ce wanda zai aiki, kuma an san wannan aikin ba na mace ba ne. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. To sai haihuwa ta zo. Da ta haihu ta duba sai ta ga mace Allah ya bata. Sai ta ce, "Allah, mace na haifa." To dama Allah bai san mace kika haifa ba? Dama Allah ya san mace ya baki tun kafin ma a haife ki, duk Allah ya san me zaki haifa. Amma rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakar kal untha. Tace amma namiji ba mace ba ne, mace ba namiji bace. Wa inni sammaituha Maryam. Ga inda kissar ta fara. Uwa ta ce, Allah na sa mata Maryam. A yaren sun an ce Maryam ana nufin mace mai daraja. Inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ku duba uwa, Har ta fara tunanin jika da ɗan jika da tattaɓa kunne da tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen, har ta tafi ƙarshe. Allah, tun da ka bani mace, to ina maka roƙo, na sa mata suna Maryam, kuma u'idhuha bika, Allah, ina neman ka ba wa ‘yata kariya, ba ita kaɗai ba, wa zurriyataha, zuriyarta ma ka ba su kariya. Ku duba uwa mai zurfin tunani, mai dogon tunani, mai hangen nesa. Domin an baka ya macen nan za ta iya haihuwar namiji, in an baka namiji zai iya haihuwar mace. Shi sa Allah ta'ala yake gaya ma masu neman haihuwa, yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce mulkin sammai da ƙasa, ku saurara ku ji, na Allah ne shi kadai, kuma ya khluqu ma yasha, abin da ya ga dama yake halitta, ba shawara ake da shi ba, ba kuma ya shawara da kowa. Ya habu liman yasha'u inatha, wani sai Allah ya ta bashi ‘ya'ya mata har ya fara gajiya, ya ma fara jin haushin uwar, wai ke dan Allah ke wai ba ki haifi kowa ba sai mace, sai ka ce ita ce ta yi halittar. Na'am, akwai wanda ya ce min da aka dinga masa haihuwa sai da aka yi tara duk mata, ya ce oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yanzu nan duka ba nawa ko ɗaya ciki, duk sai na gama tarbiyya kaf, jama'a su ta sallama suna ɗauka, duk a ɗaya su ina kallon su, wannan ya zo ya ɗauki ɗaya tafi, wannan ya zo ya ɗauka, wani daga gaba, wani da yamma, wani kudu, wani arewa. Shikenan kuma in ta yi sa'an miji to ta jawo min ɗa, in ta yi ba ta yi sa'an miji ba sai ya ɗauke min ya. Dama haka ne, ko ka ba wa mai mutuncin da za ta dawo maka da shi, ko ka ba mara mutuncin da zai tafi maka da ita. Su da haka ya ce to shi sa ita Maryamu sai ta yi albarka saboda addu'ar uwa. A nan zan ja hankalinku da wani darasi guda biyu. Na farko, ashe tun ana da ciki ake fara yin burin me kake son ki haifa. Shi yasa duk wani abu na kaɗe-kaɗe, saboda ɗanki in kina jin kiɗa yana ji, in kina jin ƙur'ani yana ji, in ke ‘yar anace ce ko ɗan ƙwairo ce ko shata ce, duk waƙoƙin nan dama kafin ya zo duniya ya haddace su. Yana faɗuwa za ki ga ɗan ƙwairo ki kaya. In kina jin waƙoƙin dirama, ɗan dirama ne dama, duk ya gama jin diramar. So da haka da ya faɗo duniya da labari na a hannunsa, da gidan Badamasi na da daɗin kowa da manyan mata. Saboda haka inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ku riƙe nan da kyau. Allah, abin da ke cikin nan nawa ina bakance, ina roƙo, ina fata ka mai da shi abin da zai zama abin darasi. Yau duk duniya ba wanda bai san Maryama ba. Babu wata mace da Allah ya kama sunanta Alƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, a duk Ƙur'ani babu suna ƙaranar wata mace sai Maryama kaɗai. Ita kaɗai ɗin kuma sau 34 Allah ya kama sunanta a cikin Alƙur'ani, har da suratu Maryam. Ko Maryam ɗa ɗaya tak ta haifa a duniya, Isa. Yau Isa nan duk duniya nan ba wanda bai san Isa ba. Kuma kowa yana da tasa aƙida akan Isa. Mu musulmi a gurinmu Annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, ɗan Maryamu ne. Inna masala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. A wajen Nasara kuma Annabi Isa ɗan Allah ne. A wajen Yahudawa kuma Annabi Isa ɗan zina ne. Su sun ce ai ba a yin ɗa ba uba, ina ta samo shi? Ya Maryamu anna laki haza, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Allah ya jarabci Maryam da ba a taɓa yi wata mace jaraba irin wannan ba duk duniya, ko ba za a sake yi ba.
Ba wata mace a duniya da za ta zo da ɗa ta ce kawai min indillah, babu ita a duniya. Ba za a karɓi wannan da'awar ba har duniya ta tashi. Ta kaɗai ce ta gamu da wannan jarabawa, kuma da kanta aka ƙare ta. Kuma ita ma Allah yana son ya nuna fa kada ka zo ka ce akwai abin da Allah ba zai iya ba. To sai Allah ya yi irin wannan dan ya toshe wannan kafar. Shine Allah yana iya halittar mutum ba uwa ba uba, kamar wa? Zai iya halittar mutum da uwa da uba, kamar wa? Kamar mu baki ɗaya. Zai iya halittar wani da uba ba uwa, kamar Hauwa. Zai iya halittar wani da uwa ba uba, kamar Isa. Kun ga kudura ta cika kenan. Wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ka tsare wannan yatawa, ka tsare zuriyarta min ash-shaytanir rajim. Ashe rigima farko da dan adam yake fara fuskanta a duniyarsa shine rigima da shaytan. Bishahawati wa shubahat. Ya halaka ka, ya karkatar da kai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina yi ma jikoki na Hassan da Husaini addu'a irin wacce Annabi Ibrahim yake ma 'ya'yansa. U'idhu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To wannan addu'ar Annabi Ibrahim yake ma 'ya'yansa Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Shine Annabi shi ba yake ma 'ya'yansa, jikokinsa, wato Hassan da Hussein yake musu wannan addu'a. Ke ma ana so ki dinga ma 'ya'yanki wannan addu'ar. In ɗaya ne ki ce u'izuka, in ɗaya ce ki ce u'izuki, in su biyu ne u'izukuma, in suna da yawa u'izukum. Kun ga ashe addu'an uwa tana da muhimmanci. Shi sa in na ga uwa akwai wata marhala da ake yawan samun matsala. Ɗaya miji ne yake ba mace matsala, ita ko mace take ba ɗanta matsala. Marhalar ciki yakan canza ɗabi'ar mace. Mai haƙuri ta koma mai faɗa, mai tsafta ta koma mai ƙazanta. Na'am, kalmomin soyayya duk an daina su saboda rigima take ji kawai. To sababbin aure waɗanda ba su san ɗabi'ar mace tana canza an tana da ciki ba, sai ki ga mafi yawa mata a gida suke haihuwa. Ta samu wani mai gaggawa mai sauri, sai an yi abinci sai ta ture ta ce ni ba na cin wannan. Wani ya ce ana ruwa, kawai sai matarsa ta ce ni fa tsire zan ci. Ya ce ana ruwan, ta ce to ina ruwa na? Ya ce sai abin ya ba shi haushi, sai dai ya ce to bari ya je su. Ya samu lema, ya tafi, leman ma ta karye a hanya, ya jike sharkaf. Ya je mai tsiran ma ya shiga wani guri ya lallashe shi dai aka zo. Saboda ana ruwa ma tukubar ta mutu, tsiran ba a samo mai ɗan ɗumi-ɗumi ba. Ya je ya samo shi haka ya kawo, yana ajiyewa sai ta ture, ni ba ɗumi. Tab, ɗauki tsiranka ba ɗumi, ni kifi ma nake so. To wani ya sa matarsa zo mai dalin mai kaza mai kaza za a fitar ta, sai ta ce wai wari ma yake yi. Ya sa turare, ta ce ita ko ba ta son wannan turaren. To duk mutum bai san ɗabi'a ba na ake sallamo mace. Sai ki ga an ce a gida ma ta haihu, ta gamu da mai gaggawa sai ya cillo ta gida ta haihu a can. Ta ma wanda ya san cewa dama haka ɗabi'ar mace tana canza a wannan yanayi, duk abin da ta faɗa ka ce to hajiya an gama, ka ta lallashinta a dai samu a sauka lafiya. To ita kuma inda take samun nata matsalar, in ta haifi yaro daga wata 6 zuwa shekara guda da wata 6, shi kuma yaro a lokacin ƙiriniya gare shi, ƙiriniya, zubar da wancan, kifar da wancan, tura wancan, an giza wancan. To ita ma a lokacin za a rama wa uban abinda ta yi uban da ciki, ɗan zai rama masa. Don an samu mai sauri mai gaggawa, bata san cewa wannan lokacin zai wuce ba, sai kawai ta fara ɗan banza, shege, lalatacce, ƙiriya mai ƙiriniya, kai suka ce biri. To duk anan ta lalata shi kaf da waɗannan kalmomin bakin nata. Sai ta samu birin, sai ta samu ɗan banzan, sai ta samu ɗan iskan, sai ta samu shegen, ɗin haka ita ta faɗa da bakinta. Kuma bakinta mai nauyi ne akan yaro. Komai iliminsa da malantarsa da girmansa da sarautarsa, idan ta yi masa baki sai ya kama shi. Kun dai ga Juraiju ai malami ne babba, amma babarsa ta yi masa baki, kuma duk da malantar tasa sai da bakin ya kama shi.
To wata bata san cewa wannan marhalar karewa take ba. Abinda zaki duk shiri da ɗanki ya.